Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 20. Ba damuwa, ki je Amatullah, amma ko kallon banza ta miki ki dawo, kina da ɗakin uba. Ni ma dai zan mai da hankali in ƙarasa gini na. Na gaji da wannan koma bayan gidan gandun. Ya ce yana jan tsaki. Tare suka ci abinci kafin Sadiqa ta raka ta sashen mama, yayin da suka iske ta ware mata ɗaki ɗaya. Ta sa ma ɗakin rushi, ƙamshi na tashi daga ɗakin. Ga makewayi maƙale da ɗakin. Insha Allah gobe mai hidimarki za ta iso daga gidanmu, tunda ba zan iya wahala ɗaura ruwa ba. Mama ta ce cike da ƙauna. Wani irin farin ciki ya mamaye zuciyar Amatullah. Jan ƙauna mama take tana ratsa ta. Nan ta tabbatar lalle ko mai ɗan adam ke yi yana da dalili. Ta san dai mama bata nan aka yi rikicin aurensu, amma da ta dawo ko sau ɗaya bata taɓa taka gidansu ba. Kenan da ta ɗauki zafi da ta sha kunya. Juma'a na zuwa Baba Anas da kanshi ya tuƙa ta zuwa zana test ɗin da za su yi. Ta matsi ta ga Mimi ko don ta gode mata. Lokacin da mahaifinta ke faɗa mata ƙoƙarin da Mimi ta yi, ba ƙaramin jinjina soyayyarta da amanarta ta yi ba. Sai a ce ahlul kitabu ba masoya ba ne, ta faɗi a ranta. Dole ta san ba za ka saki ɗan uwanka musulmi ka riƙe su ba, amma tabbas Annabi ya zauna da su cikin zama na amana da jin ƙai. Tana mamakin musulmi mai takamar koyi da karantarwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amma ya zama mai rashin kyautata mu'amala da waɗanda ba musulmai ba. Tara da minti 20 suka isa Faculty of Pharmaceutical Science, yayin da za su yi test ɗin tasu da ƙarfe 10. Na gode baba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ta faɗi cikin jin nauyi da farin ciki. Zan jira ki kammala sai mu wuce insha Allah. Allah ya ba da sa'a, ya ce mata yayin da take ficewa daga motar. Tun bayan hargitsin sakinta, wani girmansa da ƙaunarsa ya ƙaru a zuciyarta. Tabbas Baba Anas ya kasance cikin mutane ƙalilan masu ƙin nasu su so gaskiya. Sannan kasancewar mutum mai riƙo da igiyar zumunta. Har abada ba za ta daina gode wa Allah da ya sa Baba Anas ya kasance kaka ga gudan jininta ba. Rungume Mimi ta yi tsam da suka haɗu. Har wasu ‘yan ajin na musu tsiyar kwana ɗaya kawai da ba su haɗu ba. Dariya kawai suka yi, amma ita kanta Mimi ta hango soyayya da ƙaunarta mai tsananin yawa a idanun Amatullah. Hannunta ta ja suka zauna a kujera. Na gode Mimi, Ubangiji Allah ya baki alkhairin duniya da na lahira. Amatullah ta faɗi cikin nuna alamun ƙarancin kalaman da za su nuna godiyarta. Amma ta rana take wa Mimi addu'ar jin ƙai da samun rabon imani. Come on Maman MJ, what are friends for? Ita ma ta faɗi cike da ƙauna. A taƙaice Amatullah ta faɗa mata halin da ake ciki, wanda hakan ba ƙaramin faranta ran Mimi yayi ba. Daga nan suka dukufa bita karatu har zuwa shigowar malamin. Ba za su ce ya musu sauƙi ba, amma kam sun ji daɗinsa sosai, don Allah ya ba su sa'ar amsa duka, don haka suka fito suna gode wa Allah. Abuja zan je mid semester tare da Di. In na ce zan je Yola yanzu wahala zan yi. Mimi ta ce mata sa'ilin da suke sallama. Allah ya kai ku lafiya, ki masa godiya don Allah, ta ce cikin sanyin jiki. Ki sani fa Maman MJ, babu wanda zai so ki sama da kanki, sannan babu wanda zai wahala idan kika yi sakaci da kanki, sama da ke kanki ɗin. Duniya wani na taya ka son ka ne. Sannan wani nan naka, iyakaci imagining pain ɗin da kake ciki, amma kai kake da wahala. Use this break wisely. Break-ups should not crush you. They are meant to make us stronger. Mimi ta ce mata tana riƙe hannunta. Tare suka fito faculty ɗin, har zuwa inda Baba Anas yake jiranta. Na Mimi ta gaida shi cike da ladabi. Suka yi sallama suka wuce. Ba ƙaramin kula da gyara take samu a wajen mama ba, duk da tana ji a jikinta. Don kuwa in dai wajen gyara ne, mama ba ta tausaya mata. Yau ɗin ma gaishe da gwaggo ta yi, inda ta aje mata MJ kafin ta wuce wajen mama. Farfesun naman rago mai romo da kunun gyaɗa, mama ta ajiye mata. Sai da ta tabbatar ta ci ta shanye roman tas, sannan ta ce maza ta shirya ta zo ta zauna a ruwan zafi, domin a samu ɗinkin ya fara haɗe kansa. Saifullahi na nashi ɓangaren, don bayan da Amatullah ta bar gidansa, gaba ɗaya gidan ya daina masa daɗi. Wani sa'in ma kukan MJ har gizo yake masa a kunne. Tsananin yadda yake kewarsa yasa yake Allah Allah ranar aurensa da Ayush ta zo. Ƙila idan ya ga masoyiya tashi a kusa da shi, ya manta da batun Amatullah. To amma sharaɗin da baban Sasa ya yanke ba ƙaramin damuwa ya ƙara masa ba. Kullum da tunanin yadda zai bullo wa lamarin yake kwana yake tashi, har dai yanke hukuncin tunkara Ayush da magana. Gara a yi ta ta ƙare, ko zai samu sauƙi a cikin ransa. Sati 2 kenan da yanke ɗanyen hukuncin dole ya ajiye ta a gidan, wanda ya daidai da saura sati 6 ɗaurin aurensu. Shirya ya asubar fari ya nufi hanyar Kano. A kallo ɗaya za a gane tsananin damuwar da yake ciki.
Duk yadda ya so ya bullo Ayush da zancen ya kasa, ga bikin sai matsowa yake. Kamar koyaushe, tarbo ya samu cike da maƙulashe. Ayush ta cika shi da kwalliyarta mai rikita shi, ga kamshin da ke fita daga jikinta na ƙara rikita shi. Duk da ba su yi tasirin cire masa firgicin da ke ransa ba. Hira suke jefi-jefi, yana mai ƙara bayyana mata sirrin zuciyarsa da kuma tarin burukan da yake da shi na rayuwar aurensu. Sai da ya gama samunta, ya tabbatar da ta gama nutsuwa da kalamansa, haɗi da yadda da dacen da ta yi na samunsa a matsayin miji. Sannan ya ce, "Aisha." Har cikin ranta ta ji muryar tashi, musamman yadda ya kira ainihin sunanta. Kallonsa take ba tare da ta amsa ba. Ganin haka ya ci gaba da faɗin, "Ban san yadda zan miki bayani ki gane ba, amma zan iyakar ƙoƙarina. Kuma kin san dai ba zan taɓa cutar da ke ba ko?" Ayush daga gabanta ya fara faɗuwa, ta ɗan gyara zama, sannan ta ce, "Ina jin ka." "Baban Sasa ya ce ba za ka aure ni ba ne?" Kai ya girgiza yana mai mamakin yadda ta kama sunan baban Sasa haka. Ya ce, "Ya salam, ko kusa, me zai sa ki wannan tunanin?" Cikin yatsuna ta ce, "To ai yadda na ga kana bani labarin kakan naka, komai ma zai iya faruwa. Bare kuma ka ce shi ya aura maka matarka. Auren ya mutu." "Sori?" Ayush ta faɗi, don tana son ya sake maimaitawa, gudun kar dai kunnenta ne ke zagi. Shi kuwa Saifullahi ya girgiza kai, sannan ya ƙara da, "Na sake ta." "Ka sake ta fa ka ce? Saboda me? Kada saboda aurenmu ne," cewarta, tana mai fatan hakan ne. Shi kuwa Saifullahi nan ya samu hujjar da zai fake. Ya tsinci kansa yana mai faɗin, "Na so jurewa na haɗa ku, ba don komai ba sai don biyayya iyaye. Allah na gani yadda nake ƙaunar ki, ba na jin zan iya adalci a tsakaninku. Saboda haka sai na sawwaƙe mata." Wani irin daɗi da annashuwa ne ya mamaye Ayush, duk da kuwa ta so ta ɓoye shi. Amma hakan ya gagara. Tana mai danna fara'ata ta ce, "Ayya honi fai, ai da ka barta, ko don gujewa fushin su baban Sasa." Nan fa ta taɓo wa Saifullahi inda yake masa ƙaiƙayi. Yana mai share zufa ya ce, "Sanda nake muke sa idanu na rufewa Ayush. Yanzu haka ina kan fuskantar fushin nasu. Saboda na saki yarinyar nan, sun ce lalle sai dai mu zauna a cikin family house ɗinmu." "Allah ya sauke na zauna a gidan gandu, na ya mutse sai ka ce dambu." Ayush ta katse shi cikin tsawa. Ta ƙara da faɗin, "Ka san me kake faɗa kuwa Saif? Kamar ni? Ni Ayush, a ce na zauna a family house ɗinku? Dama haka nan zama family house ɗinku masifa ne, bare kuma a ce ka saki cousin ɗinka saboda ni. Na zauna ƙuntata min kenan? Wallahi baka isa ba. Ko dai ka aje ni a gidanka da kace ka gyara min, wanda shi ma ɗin ka san is not up to my standard, ko kuwa a fasa auren nan." Ta ƙare magana cike da tsiwa. Jikin Saifullahi ya yi sanyi, hankalin shi a tashe jin Ayush na batun fasa aure. "Ayush, karki mun haka, ki rufa min asiri. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, ba kuma zan iya bijirewa maganar iyayena ba. Ki tuna fa, kasa jure soyayya ki yasa na saki Amatullah. Su kuma dan su kuntata min yasa suka bijiro da wannan hukuncin. Malam, ni ina ruwana, ba zan zauna a family house ba." Ayush ta ƙara jaddada masa. Juyin duniya da rarrashi babu wanda Saifullahi bai ba, amma ta ƙi. Rana haka suka rabu kowa babu daɗi. Dan bayan tafiyar Saifullahi ta shiga tsaka mai wuya. Gashi ba ta son jama'ar gidansu su san halin da take ciki, don tabbas suka sani, aure tsakaninta da Saifullahi ba mai yiwuwa ba ne. Da zaman gidan ya ishe ta, mayafi ta saka, ta nemi izini gurin mahaifiyarta, ta figi mota ta ƙira Honda, bata zame ko ina ba, sai gidan su wata ƙawarta Samira da ke Hotoro GRA. Bata ɓoye wa Samira komai ba, don kuwa abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Jiki a sanye Samira ta ce, "Ayush, kin san duk wannan abin nasu ba don komai ba ne sai don su hana auren naku? Kuma gashi nan kin sa burinsu zai cika?" Ayush na share kwalla ta ce, "Ya kike so na yi, Samira? Kin fa san muddin aka ji wannan maganar a gida ba za a bari a yi auren nan ba. Idan har kika tsaya tsayin daka, wallahi dole su haƙura. Saifullahi na son ki fa, Ayush. Maza da idan aka ce an ɗaura musu cousin shi kenan tsakaninku, amma shi ya riƙe alƙawari har ya saki matar saboda ke? Ai ke ma kin san dole akwai consequences. Bai kamata ki juya masa baya ba, Ayush." Cewar Samira. Shiru Ayush ta cikin nazari, kafin ta ce, "Yanzu haka zan zauna na haihuwa a gidan gandu?" Samira na girgiza kai ta ce, "Kash, wa ya ce miki zuwa zaki ki haihu? Ai idan kin haihu da Saifullahi to kin tashi daga gidan nan ne, Ayush. Ina, ko ni ba zan yarda ki haihu ba. Emergency contraceptive pills zaki sha. Within 72 hours zaki sha idan wani abu ya faru a tsakaninku, you know? Amma ya fi aiki idan ka yi shi immediately after sex. Shi ne zai lalata ƙwayoyin sinadarin haihuwa da suka shiga cikinki, ya hana su developing zuwa ƙwayoyin halitta." Cikin farin ciki Ayush ta ce, "Daɗina da ke Samira sanin duniya wallahi. Ai shi kenan, zan bi shawararki. Zan faɗa masa na haƙura, Zan yi zaman shekara ɗaya a family house ɗin nasu, amma ba ki samo min pills ɗin nan. Kin ga dai sati ɗaya ya rage. Kar ki ji komai mata a gidan Saifullahi. Kuma wallahi kar ki saurara musu in kika shiga family house ɗin nan. Yanda suka miki kirama. Musamman ita tsohuwar matar tashi da yake kira da bagidajiya. Suka yi shewa suka tafa. Nan Samira ta ci gaba da kimtsa mata yadda za ta yi a gidan aurenta. Ita kuwa Ayush tana mai maraba da gangar shedan ɗin da Samira ke buga mata. Daren rana ta shaida Saifullahi amincewarta na zama a gidansu. Duk da ya yi mamakin amincewarta na canza ra'ayi cikin ƙanƙanin lokaci, amma ya kasa tambayar dalili. Soyayyarsu suka ci gaba da yi cikin jin daɗi. Da yarda Allah da kuma taimakon kula da Amatullah ke samu wajen mama, jikinta ya kyau sosai. Har mid semester break ɗinsa ya ƙare bata taɓa kiran Mimi a waya ba, sai dai ita Mimin ta kira ta. Waya nata tunanin kar ta kira Mimi tana tare da D Yusuf. Sai dai yadda ta so ta yaƙi zuciyarta akan wani abu mai kama da kishi da ke taso mata, duk sanda tunanin dangantakar da ke tsakanin D Yusuf da Mimi ya zo mata, abin ya faskara. Fatanta dai Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne. Dan tazarar da ke tsakaninta da D Yusuf bai hana ta jin kishinsa ba. Satin da aka koma makaranta bata samu damar komawa ba, saboda mama ta dage lalle sai ta zauna a gida ta murmure. Dan haka Mimi ce ke mata attendance da assignment har satin ya ƙare. Dangane da Saifullah kuwa, ta yi ƙoƙarin cire shi daga zuciyarta, duk da dai hakan ya ci tura, saboda MJ. Haka kuma zaman taka tsantsan take a gidan gudun kar ta haɗu da shi. Sai dai da zarar yara sun bi da MJ ta ɓangaren Hajiya, sai ta koro su. Habaici ko bata bar yaɓa Amatullah da Gogo ba, musamman da ta ga auren Saifullah ya taho gadan-gadan, komai na tafiya yadda take so. Mimi ko tun ranar da auren Amatullah ya mutu sanadiyyar D Yusuf, take ta addaba shi da magana Amatullah. Dan yana share ta, har ya mata alƙawarin ta same shi a ofis bayan an gama lectures, zai mata bayanin abin da take son ji. Ana gama lectures ɗin ta yi wa Amatullah waya, inda take shaida mata suna da test gobe, in za ta iya ta samu ta shigo. Bayan sun gama waya ta wuce department ɗin su D. Cikin ofis ɗin nasa ta tarar da shi. Sanye yake cikin farin yadi na ɗinkin jamfa, ya masa kyau ƙwarai da gaske. Ganin Mimi ta shigo sanye da hijabi da ya tsaya mata iyaka gwiwa, ya yi murmushi, ya ce, "Zama da maɗaukin kanwa ko? So Amatullah ce ta koya miki sa hijabi haka, Mimi?" Ita ma dai murmushi take inda ta zauna kujerar da ke kallonsa tare da faɗin, "Ban san sharri faɗi. Dama tun kamun na san Amatullah ɗinka nake ɗan saka hijabi na." "Amatullah ɗina, kin bani ita ne?" Cewar D yana mai sosa ƙiya. "Do you still love her? Do you have feelings for her?" Kai ya girgiza, ya ba ta amsa da, "It doesn't matter how I feel about her, Mimi. She can never be mine." "But why? Ba dai saboda ta yi aure ba ne? Ai ya sake ta. I'm sure dan ta taɓa aure ba zai zama dalilin da zaka guje ta ba." Cewar Mimi cikin nuna rashin fahimtar D Yusuf. Kallon ta yake kafin daga bisani ya ce, "Mimi, ba za ki gane ba. Try me." "Okay. Iyayenta ba za su taɓa bani aurenta ba. Ba sa son tsatsan da na fito daga ciki. But ai ya wuce. Da ne. Why not try your luck again? I mean, everything has changed." "Nope, not everything, Mimi, especially my background. Wanda bai soka da kwana ba, ba zai taɓa soka da yini ba." Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani Mimi ta ce, "Idan ita kuma ta ce tana son ka fa?" Kafaɗa ya ɗaga ya sauke, sannan ya ce, "I love her too, but babu yanda zan yi, Mimi." Cike da farin ciki ta ce, "Akwai yadda za ka yi. Kaga yanzu tana da idda ne ko me suke kira waiting period ɗinsu? Last time da take min bayani, ta ce min until then ba za ta iya kula kowa ba. So you have enough time. Ka shirya yadda za ka sace zuciyarta da na iyayenta. Amatullah ta sha wahala a rayuwarta na aure. In ba haka ba you end up with me. You know I love you, right?" Dariya mai fitar da sauti yake yi jin furucin Mimi na ƙarshe. Ya daɗe da sanin Mimi tana son shi. Amma hukuncin addinin Kirista na hana auren cousin ne ya tazara a tsakaninsu. Har ita da kanta ta yi wa kanta gata, ta yi watsi da wannan lamarin. Abun mamaki sai ga yau ita ke ƙoƙarin daidaita shi da Amatullah. Cike da fara'a ya ce, "Allah ya baki miji wanda ba zai ga laifinki ba, mamana. Yadda kika ce hakan zan yi. I don't want to end up with beautiful Mimi. Ba zan iya faɗa da samari ba." "Kai di!" Dukansu suka yi dariya cike da jin daɗi suka ci gaba da hira. Kwanci tashi asarar mai rai. Duk wani shirye-shirye da ke gaban Saifullahi ya yi ƙoƙarin saukewa, ya gyara inda baban sasa ya umarce shi da tarewa, wanda hakan sai da ya kai shi ga cin bashin banki don ya gyara ginin da za ta ji daɗin zama. Ranar da za a kai lefe ya kama ranar Asabar. Amatullah ta yi rashin sa'a tana gida. Ta so fita ta bar musu gidan, amma Gwaggo ta hana. Guda da habaice-habaice ko babu wanda Amatullah bata ji ba daga dangin Hajiya.
Gogo da Amatullah na zaune a falo, sai gashi an fara shigowa da akwatuna ana jerewa a gabansu. Da ta tambayi daga ina, ganwar Hajiya ta ce abin arziki ne Hajiya ta ce a kawo ki gani. Kayan lefen Saifullahi ne, Allah ya yi. Ta ƙarasa magana tana mai rangaɗa guda. Kala Amatullah Gogo ta shiga yi, wanda idanunta suka kaɗa suka ciko da ƙwalla, tsabagen takaicin zaman da Gogo ta sa ta yi a gida. Ɗaki ta tashi ta shige ta tarar da MJ na shan baccinsa, ita ma ɗin kusa da shi ta kwanta, hannunta akan jikinsa, yayin da ta shiga karanto addu'o'in samun kwanciyar hankali. Gogo kuwa biye musu tai, aka buɗe kaya da ita, tana mai sanya albarka ba tare da ta kula da habaice-habaicen da ake yaɓa musu ba. Don kuwa ta san kawo kayan ɓangarenta, shi ma da biye aka yi. Ana saura sati ɗaya biki, yana shirin tarewa a Kano saboda bukukuwan da za su yi, mahaifinsa ya kira shi. Ango ka sha miya, amma na ga ka manta da wajibi, sai barin kuɗi kake akan wanda ke shirin zama wajibi. Ya ce cikin sakin fuska. Zai iya rantsewa tun bayan sakin Amatullah bai ga fuskar mahaifinsa a sake haka ba, sai ranar. Kalansa yake cikin rashin sani. Yarinyar na Amatullah, ka manta tana cikin idda ne? Ko ka manta har yanzu cinta da shanta yana wuyanka? Ba na ma ta babana, dan shi ka ce ba naka ba ne. Amma yanzu kan ka ciro kuɗi ka bani na abincin Amatullah. Kuma ba na son harkar karanta. Mahaifinsa ya faɗi cikin dakewa. Gaba ɗaya kan Saifullahi ya kwance. Ita da ake magana a kanta tun daren bai ƙara ɗora ido a kanta ba. Ba zai iya tantance tana gidan ko ba ta nan ba. Ya san yakan shiga ɗakin iyayenta ya gaida su, amma ko MJ bai sake kuskuren gani ba. Aljihunsa babu komai, sai kuɗin da ya canzo bandar ɗin 'yan 50-50. Kallon mahaifinsa yana mai sunkuya da kai. Ya ce, Baba da ka ɗan min haƙuri na gama wannan hidima, zan bada. Ya faɗi cikin muryar neman ɗauki. A'a Saifullahi, ba za mu yi haka da kai ba. Duk wata 50,000 za ka bata har ta gama idda. Yanzu dai ba ni nan ga, ya ce yana miƙa hannu. Gaba ɗaya kuɗin aljihunsa 55,000 ne, su kaɗai suka rage masa gabansa da bayansa. Baba, a'a fa injiniya, miƙo kawai ga kuɗi nan ina hange a aljihunka. Da sanyin jiki Saifullahi ya ciro sababbin kuɗin da ya niyya zuwa ya liƙi da su. Ji yake kamar ya ɗora hannu a kai ya dinga kuka, dan gaba ɗaya Baba Anas ya shirya tona masa asiri. Madalla, Allah ya sa a watsa taro lafiya. Baba Anas ya faɗi tare da jingina sosai a jikin kujerar da yake zaune, zuciyarsa ƙal da farin ciki. Ya san ya katse wa Saifullahi da hajiyarsa wani yanki na jin daɗi. Dan ɗazu yana jin tana faɗi cikin fariya, Saifullahi ya je ya canzo kuɗi. Da yadda zai yi liƙi, kada dangin Ayush su raina shi. Dariya Baba Anas ya. Yana jin ko a haka ya bar su, ya rage wani sashi na takaicinsu da yake ji. A ranar Baba Anas ya danƙa a Amatullah kuɗin, inda ta ce don Allah ya taya ta neman izinin Gogo ta koma makaranta tunda exam za su fara. Dan yanayin taro na biki ba zai bari ta samu nutsuwar karatu ba. Hakan ko aka yi. Da sa bakin Baba Anas ta haɗe kayanta da na MJ cikin farin ciki ta yi wa Mimi magana. Gidan ɗalibai da Mimi ke zaune ta koma, da ke gida ne irin na ɗalibai, 'ya'yan manya. Gidan ya yi kyau ba laifi. Na Mimi ta bata ɗaki ɗaya, tana murna lalle Di zai yi alfahari da ita. Washe gari 'yan jere suka iso, motocin ɗaukan kaya biyu suka zo da su cike da kaya. Wai a haka ma an rage kayan da yake Saifullah ya faɗa masa a gidan Jimo za ta zauna. Ta ƙofar Kuyambana suka shigo, tare da tawowa kamar za su fita gari, suka shigo ta ƙofar kona. Kai, cikin kuttu dama za ta zauna? Faɗin ƙanwar mahaifiyar Ayush da ta san Zariya sosai. Yanayin da ta faɗa cike da takaici ne da jin alamun ƙasƙanci ga zuri'arsu. Sauran matan suka yi shiru suna kallon yanayin unguwar. Gidajen gandu ne mafi akasari sai sababbin gine-gine ɗaiɗaiku. Gaba ɗaya bakunansu kamar an ɗinke. Duk da dama ba wai zuga suka yi ba. Ƙannen mahaifinta ne guda uku tare da yar mahaifiyarta da ƙannen mahaifiyarta biyu. Hajiya Haske kuwa da ta san ƙanin mijinta mai kuɗi da gadon kuɗi ya so Ayush, amma tana ce sai Saifullahi. Bata san lokacin da ta ja tsaki ba, sa'ilin da mota ta tsaya a ƙofar gidan Jamu. Gini ne na da, amma da gani ya sha gyara. Tambari alamun gidan sarauta liƙe a ƙofar gidan nasu. Kalla maƙotan gidan suka yi, sai suka ga sabbin gine-gine masu kalar zamani guda uku kuma duk ba a kammala ba. Marhabin, sannunku da zuwa. Habibu matar Baba Mamuda ta faɗa tana musu iso. Turkewa suka yi a ƙofar gida ba tare da alamun niyyar shiga ba. Sai da ta sake faɗan Hajiya bismillah ku. Ai ɓangaren nasu na daga ciki ne. Ta faɗi kamar za ta masa sujada saboda ladabi. Ganin kallo ɗaya ta musu ta gane sun tsimu da naira. An tuwa jera a family house ɗin za a yi? Hajiya Haske da ta kasa haƙuri ta ɗaga waya ta kira yayarta ta faɗi cikin tsananin ɓacin rai.
Haƙuri ta bata daga can ɓangaren tana mai nanata mata ai ce ta ja musu wannan ƙasƙancin. Haka yasa suka shiga ciki ba tare da sun ba da umarnin a sauke komai na kaya ba. Da Allah muna so a mana iso wajen babba a gidan nan. Faɗin Hajiya Jamila, ƙanwar mahaifin Ayush. Kallanta Habiba tai, sannan ta aika aka faɗa ma baban Sasa kafin su iso. Cikin ikon Allah Baba Zubaida da Baba Anas suna nan a wajen, sai suka ce a faɗa musu su shigo. Ƙatuwar da dumansa mai cike da ƙamshi aka shimfiɗa musu. Ko da suka iso sun samu ɗakin bai rasa komai na nagarta ba, sai kuɗi, amma suka tsuguna kamar masu ƙyamar ɗakin. Sun gaida baban Sasa ba yabo ba fallasa. A nan ne Hajiya Jamila ta ce, "Suna na Hajiya Jamila. Ina aure da aiki a birnin California. Ne kanwar mahaifin Ayush ce. Mun zo jere ne. Amma baba san ba mu ga muhallin da za a sa kayan da muka zo mata da shi ba. Balle har mu ce za mu iya ajiye 'yarmu a ciki." Ta ce tana mai yatsa na fuska. Saura suka amsa da ai kam dai. Baba Anas har zai magantu, baban Sasa ya hana shi. Kallon su yake, a ransa yana rai har za su nuna zazzagawa jin kai? Ba zazzagen ma bu malle? Murmushi ya ce, "Masha Allah, Allah ya wa rayuwa albarka. Ai muhalli nagarta da soyayya ke samar da shi, ba kuɗi ko nasaba ba. Ga ɗakuna can da mijin Ayush zai iya affording. If she really loves him, she will be ever happy to live with him." Turancin da ya ƙarasa maganar shi da ita ya sa gwiwoyinsa suka yi sanyi, saboda turanci ne irin na sarauniyar Ingila. Duk a tunaninsa bai taɓa zuwa aji ba. Shi ko jin California ya san ba ƙaramar yarinya za a kawo cikin ahalinsa ba. Jiki a sanye Hajiya Haske ta ce, "Baba, bayan mun raina ba ne. Ganin kayan daidai wancan gidan da Saifullahi ya nuna ne. Garanta ma kaɗai ya isa ya ɗauke duka ɗakuna, don komai 24 ne." Ta faɗi cikin muryar fariya. Dariya baban Sasaye ya ce, "Ana iya sayarwa a ba amarya ta jajari. Tunda dai kun ga irin gidan da ta shigo." Daga haka bai sake cewa komai ba. Su ma da suka jira na ɗan mintuna sai suka miƙe. Ta, wai na ce wasa farin girki. Me aka yi da maza? Tukunna ma, bari dai amaryar ta shigo. Gara dai da aka yi yunwa halin kowa ya fito, kowane ɓangare zai nuna kanshi. Masu saurare, wai me Mimi take shirin yi ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.